A cikin labarin za ku ji cewa zanga-zanga ta barke a faɗin jihar Legas duk da gargaɗin 'yan sanda. Wasu 'yan uku sun mutu a cikin mota a jihar Kwara. Shadikwatar tsaro ta musanta fargaban juyin mulki, inda ta bayyana zargin a matsayin ƙarya. Da ƙetare kuwa za ku ji cewa an kashe mutane da dama a harin masallacin Burkina Faso. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa. Yau dai muna Litinin 16 ga watan Sha'aban, shekara ta 1445 bayan hijiran fiyen halitta. Daidai kenan da 26 ga watan Fabrairu shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Wata gobara ta lalata dukiya da yawa da aka yi kiyasinta a kan naira miliyan 150 a kasuwar 'yan katako da ke kasuwar unguwar Rijiyar Lemo a nan Kano. Rahotanni sun bayyana cewa gobarar, wacce ta tashi da misalin ƙarfe 2 na dare, ta shafi akalla shaguna guda 40 a cikin kasuwar kafin a samu nasarar kashe ta da safiyar yau. Wasu daga cikin 'yan kasuwar da gobarar ta shafa sun koka dangane da irin asarar da gobarar ta yi wa dukiyoyinsu. Shugaban kasuwar Alhaji Mahmud Lawan Abdullahi ya buƙaci gwamnati da ta kai musu ɗauki kan ɗimbin asarar da suka tafka sakamakon wannan tashin gobara. To nan kuwa wasu 'yan uwan juna guda uku, namiji ɗaya da 'yan mata guda biyu, sun rasu sakamakon sarƙewar numfashi da suka yi a cikin wata mota da aka ajiye a gidansu a garin Ilorin na jihar Kwara. Lamarin ya faru ne a jiya. Mahaifiyarsu mai suna Shade Silifat, wacce ta je siyan kayan abinci na makaranta, ta suma sakamakon lamarin da ya faru a lamba 8 layin Buloke da ke unguwar Zango Kulande a cikin babban birnin Ilorin. Mahaifiyar ta gano takalman masu yaran nata a wajen motar da aka ajiye. Bayan da aka buɗe ƙofar motar, daga nan aka garzaya da su asibitin Olutayo kusa da gidansu domin kula da lafiyarsu. To sai dai likitan da aka bayyana sunansa Dr. Ademoye ya ba da umarni a kai su asibitin koyarwa na jami'ar Ilorin, inda anan ne aka tabbatar da mutuwarsu. Daga bisani an yi musu jana'iza kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. To nan kuwa ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya shawarci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya ɗauki salon da shugaban ƙasar Argentina Javier Milei ya yi wajen kawo ƙarshen da tattalin arzikin ƙasar nan ke ciki a halin yanzu. A ta cikin wata sanarwa jiya, Atiku Abubakar da ke cewa shugaba Tinubu da masu gaji taɓarɓarewar tattalin arziki, to sai dai suna da bambanci wajen farfaɗo da hakan. Dan takarar shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya danganta halin da 'yan ƙasar nan ke ciki ga Tinubu, inda ya ce ba kamar takwaransa na Argentina ba. Ya shawarci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya duba halin da 'yan ƙasar nan ke ciki tare da neman fita ga al'ummar ƙasa. Wata ƙungiya nan Kano mai yaƙi da rashin adalci ta yi kira da gudanar da tsatsauran bincike dangane da zargin kisan da wani jami'in ɗan sanda ya yi wa wani mutum mai suna Ismail. Da cikin wata sanarwa da shugaban ƙungiyar Umar Ibrahim ya ce Ismail, wanda ya kasance ɗan unguwar Sheka a nan Kano, ana zargin wani jami'in ɗan sanda ne ya kashe shi. Kazalika duk ƙoƙarin jin ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano akan faruwar wannan lamari abin ya ci tura. Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto, yayin da muke dakon amsa kira da kuma sakonnin karta kwana da muka tura masa. To nan kuwa shadikwatar tsaro ta ƙasar nan ta yi fatali da zargin da wata kafar yada labarai ta intanet ke yadawa akan ikirarin cewa an sanya musu masu tsaron fadar shugaban ƙasa a shirin kota kwana bayan zarge-zargen da ake yi akan fargabar kifar da gwamnatin ƙasar nan. Wata sanarwa da mukaddashin daraktan yada labarai na shadikwatar tsaro Brigadier Janar Tukur Gusau ya ce an ankarar da su ne game da wani rahoto da aka wallafa a intanet a ranar 25 ga watan Fabrairun 2024 da ke kirarin cewa masu tsaron fadar shugaban kasa na cikin shirin kota kwana sakamakon wasu alamu da ke janyo fargabar juyin mulki a Najeriya. Rahoton ya kuma ce zargin ya janyo yin taron gaggawa a tsakanin shugaba Bola Ahmed Tinubu da shugaban ma'aikatan fadar shugaban kasa. Shadikwatar tsaron da ta karyata labarin, inda ta ce an tsara masu tsaron fadar shugaban kasa da su kare fada da kuma babban birnin tarayya da kewayenta. A cewar shadikwatar tsaron, a kullum jami'an tsaro da ke fadar shugaban kasa na cikin shirin ko da yaushe domin sauke nauyin da aka rataya a wuyansu. A don haka ma shadikwatar tsaron ta yi kakkausar suka akan zargin, inda ta buƙaci jama'a da su yi watsi da hakan domin ba gaskiya ba ne.
To nan kuwa akalla mambobin majalisar jihar Zamfara guda shida ne aka sauke akan zargin su da yunkurin tsige shugaban majalisa Bilyaminu Maroki. Rahotanni na nuni da cewa mambobin shida daga cikin bakwai ne aka dakatar yayin da wani taro da aka gudanar a jiya. A makon da ya gabata, inda ake zargin mambobin da shiga ofishin tare da lalata kayayyakin majalisa. Wata ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam mai suna Take It Back Movement ta fara wata zanga-zanga a jihar Lagos domin nuna rashin amincewa da halin da tattalin arzikin ƙasar nan ke ciki. Duk da gargaɗin da kwamishinan 'yan sandan jihar Lagos Adeboke Fayo da ya yi. Zanga-zangar dai na zuwa ne a shirye-shiryen da ƙungiyar ƙwadago ta yi na farawa a gobe Talata. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Lagos Benjamin Hundeyin a cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya, ya ce kwamishinan 'yan sanda ya gargaɗi masu shirin yin zanga-zanga akan tashin hankali ko ayyukan da ka iya tauye haƙƙin wasu, kamar dai hana zirga-zirga da gurgunta harkokin kasuwanci a faɗin jihar Lagos. To sai dai a yau Litinin masu zanga-zanga sun fito kan tituna ɗauke da alluna duk da gargaɗin da aka yi musu. A ci gaba da shirye-shiryen zanga-zangar tsadar rayuwa da 'yan Najeriya ke fuskanta, wani babban lauya Femi Falana San ya buƙaci ministan shari'a Lateef Fagbemi da samar da tsaro ga masu zanga-zanga. Muddin dai ba wani sauyi na gaggawa aka samu ba, ƙungiyar ƙwadago NLC za ta gudanar da zanga-zanga a ranakun Talata 27 da kuma Laraba 28 ga watan Fabrairu kan matsalar hauhawar farashin kayan abinci da tsadar rayuwa da taɓarɓarewar tattalin arziki, sakamakon cire tallafin man fetur da faɗuwar darajar naira da kuma sauran ƙalubale. Lauyan kare haƙƙin ɗan adam a wata wasiƙa mai ɗauke da kwanan wata 24 ga watan Fabrairu da kuma aikewa da ministan shari'a ya ce sashi na 83 huɗu cikin baka na dokar kafa 'yan sanda ya baiwa ministan shari'a damar bayar da kariya ga masu zanga-zanga. Ya kuma yi kira ga ƙungiyoyin ƙwadago da su gudanar da gangamin da aka tsara a cikin lumana ba tare da tashin hankali ba. To nan kuwa ƙasar Qatar ta janye matakin da ta ɗauka tun da farko na ƙin karɓar bakuncin taron kasuwanci da zuba jari da gwamnatin Najeriya za ta gabatar yayin ziyarar da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya shirya kaiwa ƙasar ta Laraba a tsakanin ranakun 2 zuwa 3 ga watan Maris da ke tafe. An da ita ce kuce ne akan ziyarar shugaban, inda wasu rahotanni ke cewa Qatar ta yi watsi da zuwa. Wasu bayanai sun ce ƙasar Qatar ɗin ta ƙi amincewa da taron da aka tsara. Tana mai cewa ƙasar ba ta da wata yarjejeniya da Najeriya kan wannan al'amari. To daga baya ne mai magana da yawun shugaban ƙasa Bayo Onanuga ya fitar da wata sanarwa inda ya musanta ikirarin, yana mai cewa masu neman husuma ne ke yada wannan takarda. Kwana guda bayan haka, ofishin jakadancin Qatar a Abuja ya ba da takardar sanarwa ga gwamnatin Najeriya, inda ya ce taron da aka ambata a ranar 3 ga watan Maris zai gudana. To kada dai ku shafa, labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga nan mita 93.1, kuma kuna da damar da za ku bayyana ra'ayin ku kan labaran da muke kawo muku shafukanmu na sada zumunta Facebook da kuma WhatsApp. To madalla. Daga ƙetare kuwa, wani harin da aka kai a wani masallaci a gabashin Burkina Faso ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama. Kamar yadda majiyoyin tsaro na cikin gida da na jami'an tsaro suka shaida wa kamfanin dillancin labaran AFP a ranar Litinin. Wata majiyar tsaro ta ce wasu mutane ɗauke da makamai sun kai hari a wani masallaci a Naiboni a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 5 na safe. Lamarin da ya sanadiyar mutuwar mutane da dama. Waɗanda abin ya shafa dukkaninsu musulmai ne, yawancinsu maza ne da suka zo sallar asuba. Kamar yadda wani mazaunin garin ya bayyana. Harin da ya faru ne a rana guda yayin da aka kashe fararen hula har guda 15 a wani hari da aka kai a wata cocin Katolika a yayin da ake gudanar da taro a ranar Lahadi a arewacin ƙasar. To a fagen na kasuwanci, hukumar hana fasakauri ta ƙasa kwastam ta tura jirage marasa matuƙa da kuma ƙarin jami'ai domin takaita karkatar da kayan abinci zuwa ƙasashen da ke makwabtaka da Najeriya ta hanyar wasu wurare akan iyaka guda 1,500 da aka gano su ba bisa ka'ida ba. Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar ta kwastam Abdullahi Mai Wada ya tabbatar wa manema labarai a ranar Lahadi cewa hukumar ta ƙara yawan sintiri akan iyakokin ƙasar nan da suka hada da haramtattun hanyoyi.
Mai Wada ya ce ci gaba da ake samu ya yi daidai da umarnin da shugaban ƙasa ya bayar ga hukumomin tsaro na hana safarar abinci daga ƙasar nan a wani mataki na ɗaukar ƙwararan matakai da daƙile matsalar ƙarancin da ake fuskanta a faɗin ƙasar nan. Na wasanni, 'yar wasan bayan Najeriya Ashlyn Plumes tana da ƙwarin gwiwar cewa 'yan wasanta za su iya samun nasara a wasan ƙarshe na gasar neman gurbin shiga gasar Olympic ta Paris a shekarar 2024 da kuma ƙasar Kamaru Abuja a ranar Litinin. Super Falcons dai da Indomitable Lions sun yi kunnen doki a gasar ƙwallon ƙafa ta mata ta shekarar 2022 a zagaye na uku. Wasan na farko dai a Dola a ranar Juma'a da zai wace ta koma ƙungiyar a karon farko tun bayan gasar cin kofin duniya ta mata FIFA a shekarar 2023. Ta ce da abin da aka fi mai da hankali a kai shine ganin Najeriya ta samu gurbin shiga gasar Olympic. Yin hakan dai zai kawo ƙarshen zaman da ƙungiyar ta yi na tsawon shekaru 16 domin samun damar shiga gasar ta Olympic.